Yau 26 ga watan Rajab. Saboda haka wannan aiki an jima daga rana ta faɗi magriba yau Laraba kenan, 26 ga watan Rajab. To yau daga rana ta faɗi yau Laraba, to tun daga sannan bayan kai sallar magriba za a iya wannan aiki har zuwa kafin wato asuba. A wannan daren ake so a yi aikin. Eh, a wannan daren ake so a yi aikin. Ana yin sa don neman buƙata, kuma ana yin sa don jalabi, wato samun alkhairai kenan. Saboda haka kai ƙoƙari ka ribaci wannan daren, daren Isra'i da Mi'raji ne da wannan aiki, ka sanya buƙatunka a ciki da na ƴan uwa musulmi duka. Saboda shi wannan aikin kisisan a wannan daren ake, in ba a samu ba to sai wata shekara. Yauwa, sai dai wanda zai iya ramawa gobe shine wanda ya kwanta da niyyan zai tashi da daddare kafin asuba yayi aikin, to sai kuma bacci ya danne shi bai samu dama ba, to wannan shi ya iya ramawa. Eh, ya iya ramawa. To amma dai wanda bai yi ba kuma bai kwanta da niyyar yi ba, to gaskiya dai in ya wuce sai wata shekara. Saboda haka yana da kyau a ribace shi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shi wannan dare yana da falala, domin musamman ga wanda yake da damuwa, ɓacin rai, damuwa, baƙin ciki. Kun sani a shekarar da za a yi Isra da Mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ambaci shekarar damuwa, shekarar taɓin zuciya, saboda a cikin shekarar ya rasa Abu Ɗalib baffansa, a cikin shekarar ya rasa wato Sayyida Khadija, Allah ya ƙara mata yadda. Saboda haka wannan rasa waɗannan mutane biyu sun sosawa Annabi sallallahu alaihi wasallam zuciya mutuƙa da gaske. To da haka sai Allah ya tafiyar da wannan damuwa da sosuwar zuciya da gayyatar Annabi sallallahu alaihi wasallam Isra'i da Mi'raji. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala albarkan ganawa da suka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan dare, a wannan lokaci, Allah ya tafiyar da damuwoyinmu, ya biya buƙatunmu, wanda da ake bin su basuka Allah ya ba su abun biya, wanda suka sanya wasu hidindimu gaba Allah ya biya, Allah ya hore mana ziyaran Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah kuma ya hore mana hajjantar ɗakin Ubangiji, ya yaye mana dukkan damuwarmu da baƙin cikinmu. To aikin da zaka yi, zaka zauna ka yi alwala, ka ɗan shafa turare wanda kake da shi. To bayan nan sai ka zauna ka karanta ita surar Isra'i ɗin, Suratul Isra, subhanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil haram. To bayan ka karanta ta ƙafa ɗaya tun daga farko har ƙarshe, to sai kuma ka karanta suratul Fatiha ƙafa 12. Suratul Fatiha ƙafa 12. To in Allah ya yarda yau za mu buga wannan aikin dukkaninmu, shine na ga mu sharing ɗin aikin da ƴan uwa gaba ɗaya. Allah ya datar da mu. Mun kai 12 sai ka ɗaga kai addu'a. Allah ya biya mana buƙatunmu. Amin ya rabbi. Ma'assalam.